Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci a wannan dandali namu na Facebook. Kamar yadda muka yi muku alkawari, a yanzu muna tare da mutum biyu da suke taka muhimmiyar rawa a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Sarah Aloysius wadda aka fi sani da Stephanie a cikin shirin, da kuma Sani Muhammad wanda aka fi sani da Nasir. Barkanku da shigowa.
Barka.
Bari in fara da Sarah Stephanie. Kafin ki samu kanki a cikin shirin Daɗin Kowa, kin taɓa taka rawa a cikin wani shiri na Hausa?
A'a.
Na. Shirin Daɗin Kowa shine na farko.
Eh, kawai dai ina stage drama tun ina 'yar ƙarama.
Na.
To camera acting dai a Arewa 24 na fara.
Sosai.
Haka aka yi.
Na'am. Malam Sani fa?
Malam Faiz.
Ya abin yake?
Gaskiya dai ni ma dai ban taɓa yi ba.
Na'am.
A Arewa in fact ma dai ban taɓa ganin yadda ake shooting ba, ban taɓa zuwa wani location ba.
Na'am.
Sai da kyamara a Arewa 24 na fara tsayuwa a gaban kyamara, gaskiya ban taɓa.
A cikin shirin Daɗin Kowa.
A cikin shirin Daɗin Kowa.
Na'am. To ya aka kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuka ƙware kamar dama kun daɗe kuna yi?
To, an fara ana yi da farko ba a iya ba.
Na'am.
Ana yi, ana yi, kaga aiki da ƙwararru wanda sun iya, sun fahimci aikin sosai. Sai Allah ya sa an zo an goge.
Sosai.
An fahimci aikin, gashi kuma ana yi.
Sosai. To kuma kasancewar kun taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri na Daɗin Kowa, wannan zai iya kai ga ku samu kanku a babbar masana'anta ta Kannywood?
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
To tun da acting ne ko duka, kuma abu ne wanda muna so, ko ba haka ba?
Na'am. Sosai.
An fara arewan, an fara ana yi, kuma Allah ya sa mun fara muna yin fina-finan Hausa.
Na'am. Sosai. To yawanci tambayoyin za su zo a kan shirin Daɗin Kowa ne, kuma daga wajen masu kallon mu. Ina ɗan duba tambayoyin na ga wani yake cewa ana buga soyayya kamar Romeo and Juliet. Wai shi abin yana matuƙar burge shi sosai. Ya kuke ji idan kuna taka wannan rawa ta Stephanie da Nasir?
Ansa.
To gaskiya dai ka san abu in ka zo aka ce tun farko dama an faɗi cewa ga za mu taka rawa matsayin waɗanda suke son junansu, ko ba haka ba? Waɗanda suka fito a background daban, addini daban, al'ada daban, yare ba iri ɗaya ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To dole za ka yi ƙoƙari ka forcing kanka ka yi daidai da abin da ake so ka yi ɗin.
Sosai. Sosai.
Ka gane? In magana soyayya ne, dole ko ba da gasken ba ne ba za ka nuna cewa da gasken ne, ka fito da abin sosai, saboda in dai kana so ka a gane abin da kake ɗin sosai, sannan kuma ka yi abin sosai perfectly, dole sai ka yi saka abin cewa gasken ne a lokacin.
Sosai.
To shine abin da yake wannan kenan.
Gaskiya ne. Sosai. To kuma za ka ga mutane suna kallon shirin ne kamar gaske, duk da cewa ƙagaggen labari ne da aka rubuta shi. A lokacin da kuke taka wannan rawa, ya kuke ji? Kuna ji kamar drama kuke yi ko kuma kun burkice kun zama Stephanie da Nasir?
Ai idan za ka ji kamar drama ne, to gaskiya ba ka yi abin da ake so, ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Ba zai burge masu kallo. Na'am.
A dole lokacin sai ka nuna cewa santa nake da gasken nan a lokacin. Ka gane?
Sosai. Na'am.
Za ka ɗauka cewa eh ka ga ai dole sai ka nuna da gasken ne gaskiya. Saboda in ka nuna wasa ne ba za ka yi abin da ake so ba.
Gaskiya ne.
Mutane ba su appreciating abin da kake ba.
Sosai.
Za ka nuna ma sosai soyayya ba a fuskarka.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Shine za ka ga emotion ɗin yana fitowa a fuskarka cewa mutane suke ta ko kuma shi.
Na fahimce ka.
Eh, to shine sai ka yi abin da gaske gaskiya sannan za ka samu abin, za ka fitar da abin da ake so.
Sosai. Sosai kuwa. Kuma musamman ma kai a Nasir, mutane suna kallon kamar irin yadda ka samu dama, ka samu wadda take son ka ƙwarai da gaske. Ka yi kamar baka iya kula da ita ba, ka barta tana shan wahala.
Eh.
Gaskiya ne.
Ya abin yake?
Abin da mutane suke faɗa kenan, ina ta jin comment ɗin su cewa wai ai gara da ta rabu da ni bana kula.
Na'am.
To su ma in suka duba ba wani hali gare mu ba, sai an ka duba gidan mu yanda yake.
Ai gaskiya.
Na'am.
Gida ne na almajirai, sai abin da aka ɗin kuma ni kaga ɗalibi ne.
Na'am.
Ba aiki nake ba yanzu. Mutane suna ta ƙorafi cewa ai sun ji daɗi ma da an ta rabu da ni.
Sosai.
Saboda ni bana kula da bana kamata da suka shiga halin yanzu in tallafa mata, me zan tallafa mata?
Sosai.
Ni ma an ka bani so nake a lokacin.
Gaskiya ne.
To eh mana, to tunda ɗan gidan malam ne ni. Kaga ba sana'a nake ba.
Sosai.
Ko ba haka ba.
Sosai.
Samu wanda zai je mata kyautar miliyan 10 Ina zan iya wannan abun? Ai kaga dole zan dai iya ƙoƙari na in nuna ai ina bata kulawa daidai daidai.
Na'am. A ganinka.
A ga a'a dai a bana baki bana baki.
Kina jin cewa duk da cewa watakila labarin ne ya zo a haka. Kuma ke mace ce musamman, ban san ko haka ya taɓa faruwa da ke a zahiri ba. Amma kina jin yadda yake kulawa da ke ya kai a ce kin bashi irin attention ɗin da kike bashi?
Ai shi ma ya sani. Kawai dai okay, tunda muna magana a aspect na labarin kenan ba a Daɗin Kowa.
Na'am.
Soyayya ce dai kawai. Amma babu wani kulawa gaskiya.
Na'am.
A ba kulawa.
A bani 4 billion.
Ba kulawa.
A bani 4 billion na kina karɓa, kuma shi ba kuɗin yake bani ba.
Eh, sosai.
Ga mari, kullum ina shan mari a gidanmu, ina kuka. Na je gidanku a mun kallon banza malam.
Ni wahal da na sha kanki ba. Kin manta wulaƙancin na mamanki take
Wani wahala.
Kar ku yi mana faɗa a nan gurin.
mun? In zo gidan ku ta kore ni? Aka sare ni akan ki, aka bige na mota akan ki, amma kuma duk baki ji ba?
Wani tsari cap. Iyaye fa.
Kar ku yawwa. To wannan kuma shine a ɗaya daga cikin abubuwan da mutane da yawa ba su fahimta ba.
Saba soyayyan da nake masa, ina ma maman magana anyhow.
Sosai.
Don ji nake kamar shine kawai haba.
Sosai.
Malam, iyaye fa.
Yanzun da aka zo aka samu abin da ya faru, ake ganin kamar kin koma wani ɓangare kin rabu da shi Nasir. Mutane ba su fahimci cewa watakila za ki yi abin ne don ki faranta wa iyayenki rai. Duk iya abin yake.
To kaga kamar yadda muka faɗa ɗazu, labari ce ko ba haka ba?
Na'am.
Ni yanzu ban san ya labarin zai ƙunsa ba because okay, ni shi nake so da gaske.
Na'am. Na'am.
Samuel dama ba son sa nake ba. Coupled with yanda nake sha a gida, zai yiwu na juya na koma ga Samuel don na faranta ma iyaye na rai na ɗan kankanin lokaci maybe.
Na'am. Na'am.
Maybe kuma da gaske son Samuel, na fara son Samuel ɗin na dole kenan ba na ƙyale ka.
Ke baki ma sani ba?
Haka ne.
To ina zan san labari ce,
Baki ma sani ba?
Sosai.
Eh.
sai yadda labarin ta kara juyawa.
Haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma wasu suna tambaya cewa a zahiri kuna kallon kuna kama ko kuna da wata alaƙa a junanku.
To gaskiya babu wani alaka, babu wata alaka gaskiya.
Na'am.
Kawai dai ka san aiki da waɗanda sun iya aikin ƙwararru gaskiya.
Na'am. Na'am.
In ana lokacin da muka zo audition, in ana auditioning ana duba abubuwa da yawa.
Haka ne.
Wajen ana cewa na yi kama da Gloria for example. Duk wayannan ba wai iya acting ɗinka kaɗai ana dubawa in ka zo audition ba.
Na'am.
Likewise lokacin da aka yi audition ɗina ba wuya wannan kaman namu tana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗanda suka mana audition suka duba.
Sosai.
So da dama ka ji aka ce a zahiri ma in kana soyayya da mutum za ku yi aure probably ana ce suna kama. So maybe kaman namu tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka
Ok. So soyayyar da yake cikin shirin Daɗin Kowa ya sa kamar ku ta fara zama iri ɗaya. Haka kike so ki ce?
something like that.
To ko akwai wani abu a zahiri, ya abin yake?
Malam, kai magana.
Daga lokacin da darakta ya ce cut, me yake faruwa? A bayan fage. Me yake faruwa a Nasir?
Ki bata amsa. To ani na marasa ta ina zan bullo ma. Saboda mutane suna ta zuwa da irin wannan tambayoyin, ka gane?
Na'am.
Sai ka rasa mata inda aka ba mutane amsa irin wannan.
Za ka ba su amsa, na'am.
Ki ba su amsa dai. Ni ba san me zan ce ba.
To, akwai Kabiru S. Bako yake cewa a taimaka a dawowa da Nasir Stephanie ɗinsa. Ya ce har ya sa #BringBackOurStephanie.
A'a.
To
So, ka fara samun masu goyon bayanka da suke son.
a ina samu da yawa, ina samu
A'a, ba kaɗan ba fa.
Sosai, sosai.
da yawa. Mutane suna ta tausaya min, suna cewa suna irin, ka gane? Akwai mutane da abin ya faru a kansu gaskiya.
Na'am.
Irin kuɗi ya zo suna soyayya da mace rimi-rimi shekara da shekaru, irin late comer ya zo. Illar late comer, ni ma illar da Samuel ya min kenan. Kuma duk da zan ce ba late comer ba ne, na san da zuwansa.
Sosai. Kuma ga kuɗi a hannun shi. Eh.
Eh, amma kuma irin ka gane abin ya taɓa mutane da yawa gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda akwai ran da na je shekaran jiya ne ina ga, na je na raka wani abokina gidan wasu ƴan uwansu haka. Sai maman take cewa kaga Ummi wancan wallahi har kuka ta yi ranar nan. Wallahi har kuka ta yi. Saboda irin yau, eh a gaske, saboda irin yaudara ta da aka tana ganin Stephanie ta yaudara.
A gaske.
A gida ma da muna kalla wata ƙanwata kawai ta kama kuka.
Ayya.
Wallahi irin ga ta an yaudari yayanta. Mutane gaskiya sun ji abin sosai gaskiya, sun ji abin sosai.
Sosai.
Ni kana na ji ba daɗi, magana gaskiya kenan.
Sosai.
Ba daɗi.
Gaskiya ne. To kasancewar shirin Daɗin Kowa ya samu karɓuwa sosai a duk inda kuka shiga an san ku. Kuma kamar yadda kuka ce ba ku taɓa taka rawa a wani shiri ba. Amma yanzu duk inda aka ga fuskokinku za a ce ga Stephanie ko a ce ga Nasir. Ya kuke ganin Mu'amalar ku tana kasancewa ta yau da kullum? Kakan tashi ka shiga a mall ka je kai shopping ko ka shiga kasuwa kai siyayya, ya abin yake?
Gaskiya dai da ƙalubale da yawa.
Na'am.
A da za ka yi rayuwarka normal, ba wanda ya damu da kai, ba wanda ya san me kake. Amma yanzu za ka dole sai kana taka tsantsan.
Sosai.
Saboda kaga yanzu kamar kai ambassador ne na wannan gidan. Duk inda ka je, duk abin da kai mai kyau ne ko akasin haka, za a ce ai dan Arewa 24 ne.
Haka yake. Gaskiya ne.
Dan Daɗin Kowa ne.
Sosai.
To kaga duk yan Daɗin Kowa, in kai abu mai kyau za a bi yan Daɗin Kowa gaba ɗaya. In kai abu mara kyau za a ga bekin yan Daɗin Kowa gaba ɗaya, ko ba haka ba?
Sosai. Sosai.
Gaskiya sai kana taka tsantsan gaskiya. Ba ko ina ka je ba, ba kowane abu za ka yi a gaban saboda idan mutane yana kanka, da kai abu ket
Gaskiya ne.
Haka ne.
za a yi gaba da kai a ce ka abu kaza. Dole gaskiya akwai ƙalubale da yawa gaskiya.
Sosai kuwa.
Akwai ƙalubale duk inda ka je a dinga bin ka ana ga wani, ga wani, ga wani. Wani za ka ji kamar takura wani lokaci, amma kuma ba takura, tunda soyayya ce take sa ake abin.
To ta gaskiya ne.
Za ka ji da ƙalubale gaskiya.
Sosai. Kuma mutane sukan zo su maka magana a
Da yawa, da yawa, da yawa gaskiya, da yawa. Duk inda ka je gaskiya da wahala ni dai in fita daga gida in bar unguwarmu.
Sosai.
Irin ba a tare ni mutum, ba a tare ni dai an magana, da wahala gaskiya, da wahala.
Na'am.
Duk inda ka je mutane, manyan mutane da yara, za a gani Nasir, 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 Nasir.
Na'am. Sosai.
Kuma abin daɗi, abin alfahari ne gaskiya wannan. Shi muke alfahari da shi a kowane lokaci.
Gaskiya ne. Sosai. So ta ɓangaren nasarori fa a Saira, kamar an samu kyaututtuka kamar awards ko da wasu recognitions haka?
Eh kuwa, da yawa ma gaskiya.
Na'am. An samu.
Ina zanne na kawai za a kira na ce ai an yi recognizing ɗina, awarding ɗina.
Na'am.
Ga dalilin Daɗin Kowa gaskiya na anshi award sun kai biyar.
Na'am.
Yeah.
Sosai.
And nasarori da yawa. Kamar yadda ya faɗa, ina fita wani lokaci, na shiga mall zan sayi abubuwa, wani kawai ya gane ni sai ya biya.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Da yawa ka abubuwa da yawa gaskiya dalilin Daɗin Kowa.
Gaskiya ne.
Mm.
Sosai. A masu kallon mu, muna tattaunawa ne da mutum biyu da suke taka muhimmiyar rawa a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Sani Muhammad da aka fi sani da Nasir da kuma Sarah Aloysius da ake kira da Stephanie a cikin shirin. A ga saƙo daga Hauwa'u Adamu, ta ce gaskiya ni dai sai na ga kamar da gaske ne soyayyarsu. Rabuwarsu kuma ya sa na ji wani irin ɗaci a zuciyata. Wannan saƙo ne ba tambaya ba ce.
Ba tambaya ba ce.
Yawwa, amma gaba ɗaya shirin Daɗin Kowa musamman. Ya bari in fara da Sarah. Kasancewar akwai abubuwa iri-iri da suke faruwa da darussa daban-daban a ciki. Na kwana-kwanan nan shine tasirin kuɗi a tsakanin masu soyayya guda biyu.
A soyayya ba? Ƙwarai.
Ya kike ganin shirin gaba ɗayansa, irin darussan da yake koyarwa?
To, Daɗin Kowa dai kamar yadda ka ce darussa daban-daban da especially labarinmu, ko ba haka ba.
Na'am. Na'am.
Abu ne wadda yake faruwa a tsakanin al'umma. Abu ne wanda dama yana nan yana damun al'umma, amma kuma turawa suna kiran wai stories that matters, but amma irin an yi shiru dai da wani. Akwai wanda ya ce mun wai kun bar soyayya a Daɗin Kowa, gaskiya bai ji daɗi ba because labarinsa a zahiri yana son ta da gaske, ita kuma Christian ce.
Na'am. Na'am.
Ya ce gara a ɗaura akan labarin ku don na san irin ya samu mafita abin da ya faɗa.
Sosai, sosai.
Comment ya a Facebook na gani.
Sosai.
So ba sai namu ba kaɗai, abubuwan da yake faruwa Daɗin Kowa gaskiya asalin yes, abubuwan da suke damun mu a arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya kaɗai ba.
Yana faruwa a zahiri. Na'am.
Duniya baki ɗaya, shi sa kowa da kowa ya sa ido ya zuba ido akan Daɗin Kowa. Kuma wani gani yake duk abin da menene makomar abin da yake faruwa Daɗin Kowa, abin da shi ma zai faru da shi kenan.
Na'am.
Kowa yana gani ake Daɗin Kowa zahiri ne.
Sosai.
Kuma wannan labarun da suke Daɗin Kowa abubuwa ne wanda suke damun mutane a arewacin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wani gani yake sai an yi addressing labarin a Daɗin Kowa kafin ya samu makoma.
Sosai.
Haka abin take.
To kasancewar abu ne da yake faruwa a zahiri, ke a ra'ayinki naki a matsayinki na Sarah, me za ki so ki ga ya faru tsakanin Nasir da Stephanie? Kasancewar akwai waɗanda suke koyar darasi daga wannan al'amari. Za ki so a ce ga wani musulmi da wata Christian sun yi aure sabida a samu jituwa tsakanin addinai mabambanta, ya za ki so abin ya kasance?
A rayuwa na yau da kullum, ni kullum ina faɗin wannan abun ko?
Na'am.
Ni a matsayina na Christian, Ba tashiwa na yi na roki Allah ya yi ni as Christian ba.
Na'am.
Likewise musulmi. Ba roƙon Allah ya yi Allah ya yi shi as musulmi ba. Kawai mu mun zo duniya mun samu kanmu, ba mu san ya Allah ya yi abinsa ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
So kuma that should allow us to stay in peace.
Na'am.
Bai kamata wani addini ya kawo bridge tsakanin soyayya ba. Sai dai in dai wani abu daban dai ba dai soyayya ba. In har soyayya ne, addini bai kamata ya zama bariya ba.
Na'am.
Kamar labari na da shi.
Sosai. Na'am.
Kana ƙaunar mutum, ai akwai sharuɗa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ni zai bari na yi addini na, na yi duk wani abubuwan da ya kamata, shi kuma babu ruwana, zai yi addininsa. In har soyayya ne fa da gaske, to ba zan ma duba wani addininsa ko wani abu, provided da zai bar ni na yi addini na.
Na'am.
Shin in har soyayya ne kenan, sai dai ba soyayya ba.
Sosai. Na fahimce ki.
Haka yake.
Sosai. Sammani Abdullahi ya ce ni kaina Stephanie ɗin nan fa, sai sa emoji na heart.
Za mu yi faɗa da shi kenan.
Bai ƙarasa ba. So irin waɗannan comments da mutane suke yi kenan, a irin rawar da kuke takawa ya sa suna jin kansu kamar su ne a wannan matsayin, kuma inda su ne a wannan matsayin da shi Nasir yake kai, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi, har sun sa suna kishi da kai.
Akwai su da yawa.
Akwai su da yawa kam.
Da yawa kam, a da yawa.
Eh, to amma wataƙila ban sani ba in kana da aure, in kuma baka da aure, wataƙila kana da wadda kake shirin aura. Ya take kallon alaƙar ku da Stephanie?
Ban da aure.
Na'am.
Amma kuma ka san idan ka haɗu da wadda take da fahimta, za ta san abin cewa ba gaske ba ne, shiri ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne sosai.
Tun farko kowa da irin mutum da ya san rayuwar fim dai ba fake life ce, ba ta gaske ba ce ba.
Na'am.
Da abin da character da aka ba mutum ba haka yake a zahiri ba.
Haka ne. Na'am.
In dai kana ka samu wadda take da fahimta, ai ba wani abu ba ne wannan. Abin ba zai baku wani matsala ba gaskiya.
Sosai. Sosai. Sarah, ya kike fama da mutane a social media? Bari in fara da menene handles ɗinki a social media kamar a Instagram?
To ni dai duk wani social media platform ina ga ina yi gaskiya.
Na'am.
Ina Instagram, ina Facebook, ina Twitter,
Na'am.
su WeChat, Palmchat, waye waye, wasu ma duk na manta da wannan ɗin.
Na'am. Na'am. To ba ni labarin inbox ɗinki. Ba ni labari.
Kai. Okay, to ni tun da ba ina social media, ko ba haka ba?
Na'am.
To amma I am not that type da irin wai zan je inbox ina chatting.
Ki na'am.
Ya na abun ba zan ce na tsani chatting ba gaskiya ba, amma I am not the chatting type.
Na'am.
To yanzu da ɗaukaka ta zo ga inbox dai ya Allah da yawa.
Ya cika.
At least ya ina ƙoƙari every day, in ba dai aiki ba, in har ina bana set. To every day ina ƙoƙarin dedicating kaman 1 hour or 1 hour 30 minutes in responding messages.
Na'am. Ki responding to. Na'am.
Wani in ya tura ya gama yin magana baya zage ni.
Na'am.
Wani kuma zai yi min uzuri ya ce maybe ayyuka ne, ganin cewa mutane na da yawa gaskiya.
Sosai.
So ina iya ƙoƙari na gaskiya.
Gaskiya ne.
In comment ne kuma ina yi post, ina ƙoƙarin in liking gaba ɗaya. Wani lokaci sai in tura sako ɗaya in ce na gode na karanta comments ɗinku. Wani lokaci kuma ina iya replying gaba ɗaya.
Sosai. Sosai.
Haka ne.
So wani ƙarin bayani za ki wa a mutane, musamman a waɗanda ba suke kasa yin haƙuri, ya kamata su fahimci cewa yanayin aiki ne, wani bayani za ki?
Okay, ban fahimci tambayan ka.
Kamar wanda kika ce in kin turo saƙo, in ya tura saƙo ba a yi responding ba, wataƙila ya yi fushi. Shi ne na ce wani ƙarin bayani za ki?
To magana ɗaya ce, ko ba haka ba?
Na'am.
Aiki ne kuma yadda ka turo sako haka wani ma ya turo yadda ka turo naka kuma yana so a responding, ba mutum ɗaya ba.
Na'am.
Mutane sama da 5,000, 6,000 a lokaci ɗaya.
Sosai.
To abin da wahala gaskiya.
Abin da wahala.
Kowa ya gwada sa kafan shi cikin takalman mu gaskiya da wahala.
Gaskiya ne.
Kowa dai yayi haƙuri, za mu dinga iya ƙoƙarin mu. In ba ya responding ba, anyhow dole za mu responding sakonka ko kuma za mu yi magana a comment.
Na'am. Haka ne. Hafsat Sallama ta ce ni dai so nake na ji Stephanie 'yar wace jiha ce asalinta, haka kuma Nasir. Bari mu fara da Sarah.
To Stephanie dai haifaffiyar garin Adamawa ce, Mubi precisely.
Na'am.
Na aka haife ni, na fara karatu a Mubi, na zo na bar Adamawa na koma na yi rayuwa na a Maiduguri har na dawo garin Kano, ga nan ina garin daɗin kowa.
Na'am.
Ni dai haifaffen Kano ne gaskiya.
Na'am.
A Kano na girma, a Kano aka haifan, a Kano na yi karatu na. Sai secondary school ne kawai na tsallaka na je Jigawa, a nan na yi secondary school.
Ok, na'am.
Amma har yanzu karatu na yanzu a Kano nake yi.
Sai ka sake dawowa. Sosai. Don Allah ku tambaya min Nasir, shin zai iya auren Stephanie a zahiri? Wannan Garba Emotion kamar na yi wannan tambaya tun da farko kuma Nasir ya kasa bani amsar wannan tambaya.
Ai akwai amsa.
To sai ki bashi amsa.
Ko in baka ka gwada.
To ai tambayan ka aka yi ai ba ni ba ko?
To ai ka san menene?
Na.
Mutane ne suke da wani abu. In aure ta a gaske ba matsala ba ne ba. Tunda menene dama idan ka ga abu ba zai yiwu ba, dama addinin ka ne ya gicciye ma abu cewa abu ba zai yiwu. Tunda addinin bai hana mu ba, kuma al'ada mu ma irin ka gane al'ada ne gaskiya mutane za su ga abin wani iri.
Na.
Amma me idan ka fahimci abin addinin ka, addini na bai hana ni ba. Ita ma addinin ta bai hana ta ba.
Sosai.
To kuma akan me zaka biyo al'ada?
Sosai.
Tunda wani lokaci kana danne al'ada idan ta zo da abin ta ci karo da addinin ka wani lokacin.
Sosai. Dole ka haƙura da ita.
Al'ada yawwa, al'ada mu za ka idan kai hakan zaka zama abin surutu gaskiya, za ka auro Kirista, ka auro za ta mai da 'ya'yanka kafurai waye irin wannan abin gaskiya.
Na. Sosai. Eh. Sosai. Sosai.
Amma kuma addini na bai hana ni ba, ai ka ba na matsala ba ne gaskiya.
Eh. To Shu'aibu Isiyaku ya ce wannan tambayar ta yi daidai da irinta da muka yi ɗazu. Ya ce shin akwai wata alaƙa tsakaninsu bayan ta fim? In kuma babu, to gaskiya sun dace da juna sosai. Ga kuma Salisu Abdullahi ya ce na ji daɗi Stephanie ta fasa auren Nasir.
Ah.
Wallahi, wallahi kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha don murna.
To me na mai haka?
Ga kuma Idris Mu'azu Dil ya
Yana ɗaya daga cikin masu kishin.
Eh.
ce tsakaninku da Allah babu wata soyayya ta gaskiya. Wannan tambaya na
To dai an faɗa.
Eh.
tana ta zuwa tana dawowa.
An faɗa an ce babu soyayya tsakaninmu.
Amma na
Amma in mun je garin daɗin kowa, eh akwai gaskiya a garin daɗin kowa.
akwai. To ga
Ana court bayan kyamara gaskiya babu wata soyayya tsakaninmu.
na to me yasa duk sanda za ku ba da amsa kuke dariya? Kuna dariya in za ku kuna son shikenan bari in yi shiri.
To mu dai mun faɗa.
Abdullahi Musa Abdullahi Kura ya ce gaskiya Stephanie bai kamata ki juya wa Nasir baya ba don kwaɗayin arziki.
A'a.
Za ki yi da na sani nan gaba. Awwal Abdulkadir Muhammad ya ce amma na so a ce an ba Nasir dama, bai kamata a ce lokaci ɗaya Stephanie ta tsallake shi ba, ya kamata a ƙara yi masa uzuri. Nasiru Shehu ya ce tambaya ga Stephanie ita ce me yasa a lokacin da ta yanke shawarar barin Nasir ba ta faɗa wa Nasir ɗin cewa umarnin iyayenta ne za ta bi ba, sai ta fidda kanta daga zargi? Me yasa baki faɗa wa Nasir cewa?
To ni dai wannan labarin daɗin kowan nan fa sai a hankali gaskiya. Kawai na sha wuya ne gaskiya, na yi ƙoƙari ai na yi haƙuri ko ba haka ba. Iyayena sun sa ni a gaba fa suka ce in musu alkawari, to na musu alkawari kuma dole sai na ba su amsa a lokaci ɗaya.
Na na
Na ce to na yarda.
Umar Halifa ya ce that's why I'll never trust women.
A'a.
Stephanie of all people. Umar Halifa ya ce wannan shine dalilin da ya sa shi ba zai taɓa amincewa da mata ba, kamar mayaudara ne. Me za ki ce, Stephanie?
A'a, kai ya ce ma mata mayaudara gaskiya, gaskiya. Kawai dai wani lokaci yanayi ne fa.
Na'am.
Iyaye ne fa sun sa ni a gaba.
Na'am.
Na yi ƙoƙari ai ko?
Na'am. Rahama Salis Kura ta ce tambaya ta ita ce me yasa Stephanie ta saurin yi ma Nasir wulaƙanci? Ni a ganina sun fi dacewa da Nasir saboda ita ce soyayya ta gaskiya da suke yi. Ibrahim Musa ya ce gaskiya darakta shawara ta ita ce Nasir ya auri Stephanie bayan 'yan sandan da suka kama Samuel saboda Hausar tashi bata fita ba dai. To kun ji dai irin a ra'ayoyin mutane inda suke ganin ya kamata shirin ya ci gaba da kasancewa. Amma ban ji ta bakinka ba, Nasir. Me za ka so a naka ra'ayin, me za ka so ka ga ya faru a cikin shirin?
Magana gaskiya idan na san ban san da me zai faru ƙarshe ba, amma ina ji a jikina haka ne za ta faru.
Na. Cewa Stephanie za ta dawo wajen?
Za ta dawo dole.
Na.
Ai da ni ta saba. Ko ba haka ba?
A'a.
Za ka so ta dawo ɗin?
Zan so ta dawo mana dole. Kuma zan so abin ya kai ga aure gaskiya, magana gaskiya kenan.
Gaskiya ne.
Kuma a nuna irin zamantakewan yadda take kasancewa.
Na'am. Sosai.
Saboda ka san menene? Ba wai auren ba.
Yadda za a zauna ɗin.
Rayuwar bayan auren.
Yes.
Sosai.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Akwai dangi suna taka muhimmiyar rawa wurin zaman aure.
Na'am.
Dangi na a matsayinsu na musulmai za su taka rawa, ita ma dangi ta a matsayinta na kiristan za su taka rawa, ko ba haka ba?
Sosai.
To zan so a nuna cewa ya zamantakewan za ta kasance, ya dangin za su anshi wannan illo din da ya zo musu a matsayina na illo din su, ita ma matsayinta na illo din dangin mu, ka gane?
Na'am. Na'am. Eh, sosai.
Zan so a nuna mutane wannan darasin gaskiya, saboda darasi ne babba. Kuma sannan zai ƙara haɗa kan yadda ake fama da crisis tsakanin addinai daban-daban a ƙasar nan.
Sosai kuwa.
Mutane suna ta magana cewa storyline yana da kyau, storyline ɗin, saboda yawa yana jan hankali da yawa.
Sosai kuwa, jan hankali ne ba kaɗan ba.
Kaga abin ba saba gani gaskiya, ni ban taɓa ganin irin yadda aka yi aure musulmai kirista, sai dai in dinga jin labari haka.
Na'am.
Kwanaki na je brigade gidan wani abokina, maman take faɗa cewa an yi aure a nan layin su, kirista da musulmai, musulmi ya aure kirista kamar yadda muke da ita ɗin nan. Kuma yanzu suna nan zaman lafiyan su, yanzu sun haifi 'ya'ya biyu ne ma ina jin yanzu, kuma lafiya lau.
Na'am.
Kaga idan ba a nuna mutane irin wannan, tunda ba kowa ya san abin haka yana ba. Wani ma tambaya ta ke wai ya halatta mashin ka aure ta din? Kaga wasu duk ba su sani ba.
Sosai.
Idan ba ta sanadiyyar wannan fim ana nuna cewa abin ya halatta ba, kuma sannan a nuna irin ya rayuwar za ta kasance bayan auren.
Na'am.
Kaga?
Tun da dama kaga normal aure ma a dangi gaskiya suna taka muhimmiyar rawar da ka faɗa, balle namu da shi.
Sosai sosai sosai. Ballantana kuma background daban, addini, al'ada, yare.
Ya. Za ka iya ta ihu kana ta isar da sako akan irin zamantakewa tsakanin addinai mabambanta, amma kuma drama idan ka yi daban ne saƙon gaskiya.
Na'am.
Yawwa, daban ne gaskiya.
A lokaci ɗaya za ka isar da saƙon da baka taɓa yawwa.
Lokaci ya ka isar da saƙon.
Na'am. Sarah, baya ga a harka ta shirin Daɗin Kowa, a rayuwarki ta zahiri me kike yi, me kika ƙware a ciki? Wasu suna kallon kaman ko ke fashion designer ce ko wani abu mai kama da haka. Ya abin yake?
Eh, gaskiya ina yin abubuwa da yawa.
Na'am.
Yanzu haka dai ban da Daɗin Kowa ina harkar fashion ɗina.
Na'am.
Ina ɗinki, duk wani abubuwa sabon da na gani na mata ne dama.
Na'am.
Wani abu sabo ina neman na yi creating abin da na san mata sun gani za su so.
Na'am.
So harkar fashion ban da ɗinki, kawai zan yi tunanin creating wani abu, huluna ne, riguna ne, dogaye, duk wani abun da na san dai sabon abun mace ta gani tana so.
Na'am.
So fashion.
Na'am. Na'am. To me kike fatan ki ga rayuwarki ta zama nan gaba a rayuwa ta zahiri? Wataƙila kina fatan ki zama babbar jaruma ne ko kuma ki zama babbar 'yar kasuwa ne, ya abin yake?
To ka san ban da harkar acting ɗin akwai academic career ɗina.
Haka ne.
To ina so a ce ina addu'a a ce nan gaba kaɗan, nan ba da jimawa ba, na gama karatuna, wannan business ɗina na fashion
Na'am. Ya bunƙasa.
ya bunƙasa, ko ba haka ba.
Na'am. Sosai.
Ya kasance cewa zan iya inspiring wasu, na koya ma wasu.
Sosai.
Kuma ban da haka acting career ɗina
Shi ma za a ci gaba dai.
za a ci gaba da yi.
Na'am. Sosai.
In Allah ya yarda ina so na zama babban jaruma yadda ka faɗa da kuma director.
Na'am. Sosai. Sosai. Har ma da darakta ma. Malam Nasir a Sani Muhammad, me kake fatan nan gaba ka ga al'amura sun kasance?
So duk da ni ma dai yanzu karatu nake gaskiya.
Na'am.
To baka sa kana ta addu'a ne, baka san inda destiny ɗinka yake ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne sosai.
Kana ta addu'a Allah zaɓa ma abin da ya fi alkhairi. A koda yaushe dai muna fatan dai Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Sosai. Sosai.
Idan ɓangaren karatun ne, idan kuma wannan ɓangaren ne kuma, kaga dai abin alkhairi da ake buƙata gaskiya a kowane.
Na'am, sosai. Gaskiya ne. To a madadin masu kallon mu mune muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
Mun gode.
Za mu so ku rufe mana da wata soyayya ta cikin shirin Daɗin Kowa. In darakta ya ce action.
To, soyayya? Oh, Nasir, Nasir, ka haƙuri, ban samu na yi replying ɗin messages ɗinka ba, wallahi ina yin wani abu a cikin gida ne.
To amma me yasa baki ɗau wayata ba? Kin san damuwar da na shiga kuwa?
Ha'a. Yanzu ka ga ba zan iya ganin ka ba Nasir, dan Allah ka je kawai, maybe zan ganka another time, dan Allah ka haƙuri. Just go, bana son ma wani ya ganka a bakin kofan gidan nan.
Wai kina nufin mu tafi kenan?
Ka tafi mana. Ah. Ka tafi, ba zan iya ganin ka ba Nasir.
Cut! Masu kallo, yadda ta kasance kenan a wannan mako, sai ku kasance da mu a dandalinmu na Facebook a wani makon don ganin waye za mu tattauna da shi. Mun gode.